A mu je mu same shi. Ai shine kat. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ah, kaya tsinki a gindin kaba.
Lafiya? Wa alaikum salam.
Barka dai.
Lafiya kar, sannun ku dai, sannun ku dai. Lafiya da ganku haka?
To ai mu mun kasa gane wannan siyasa ta wannan kuce. Abun ya zo mana da hautsi mai hautsi, shine muka yo dandazo muka zo akan cewar wai wa ma ya kamata mu zaɓa a cikin a ɗan takarar jihar Kano da muke da su gaba ɗaya.
Eh, dama shine mu tabbatar da ingantaccen ɗan takara wanda zai bamu gudunmawa idan ya ci zaɓe.
Musamman ma ɓangaren karatun mu matasa.
Gaskiya ne. To, abin da nake so da ku, ni wannan zuwan da kuka yi, na ji daɗi, raina ya yi fari. Na abin ya burge ni da matasa suka fahimci cewa sun san 'yancin kansu. Matasa suka fahimci cewa sun san darajarsu. Matashi ba zai ɗauki ƙuri'arsa ya sayar ba. To wannan abin ya min daɗi. To abin da nake so da ku, wannan lissafin da kuka yi, ai ina ga ba kwa buƙatar tambaya. Ai wannan tambayar taku, ai Abba Kabir Yusuf shine amsar ku. To ba ku ji abin da ya ce ba, yana baƙin ciki da aka daina ba da ilimi kyauta a jihar Kano? Ya ce in ya zama gwamnan jihar Kano a shekara ta 2019 zai dawo da ba da ilimi tun daga matakin firamare har jami'a a kyauta.
A wannan kan abun alkhairi.
Sannan Abba Kabir Yusuf ya ce yana baƙin ciki da aka daina ciyar da 'yan firamare a makaranta kyauta. Ya ce in ya zama gwamna zai dawo da ci da 'yan makaranta kyauta a makaranta. Sannan Abba Kabir Yusuf ya ce yana baƙin ciki da aka daina ɗinka wa yara 'yan firamare uniform kyauta. Ya ce in ya zama gwamna zai dawo da ɗinka wa yara uniform kyauta a makaranta. Sannan Abba Kabir Yusuf ya ce kai duk wani abubuwa da ka gani na rayuwa a jihar Kano a zamanin Rabiu Kwankwaso da aka yi shi, gidaje ne, gidaje Kwankwasiyar nan, garuruwa Kwankwasiyar da aka yi da mai, ai duk a ƙarƙashin ofisin Abba Kabir Yusuf ne.
To ɓangaren kuma auren zaurawa fa?
An zo gujen, shi da kansa ya faɗa, ya ce idan ya zama gwamnan jihar Kano zai ɗora daga inda Rabiu Kwankwaso ya tsaya, zai ci gaba da aurar da zaurawa da 'yan mata a jihar Kano.
Wannan kaga abun alkhairi ne.
Sannan a wannan local government din namu, a wannan local government din namu na Nasarawa, Abba Kabiru Yusuf ya ɗibi 'yan karota aiki da hannunsa sun fi mutum 100 da wani abu. A matsayinsa fa na kwamishina, ina kuma ga in ya zama gwamnan jihar Kano.
A wannan kai abun alkhairi ne.
To saboda haka abin da nake so da ku, ku dunkule ƙuri'unku guje ɗaya. Kada ku yadda ku sai da ƙuri'unku, ku sai da 'yancinku. Ku zaɓi mai kishin matasa, mai kishin al'ummar jihar Kano da Kano, Abba Kabiru Yusuf, ya zama gwamnan jihar Kano a shekara ta 2019.
Ai mu da ka yau ƙuri'a maka cokan ɗungurungum za mu ɗauke ta mu zuba ta cikin akwatin.
Ai mun ma sa kamar mun sa ne ma, kamar mun sa ne.
Abba Kabir Yusuf.
Alhamdulillah, to ni kun burge ni da kuka fahimci cewa ƙuri'a kuna da daraja. Yawa kun san darajar kanku, kun san wane ne. To ina zuwa, bari ku gani. Dama akwai taro da zan je. Bari sai in baku, sai in fita samu wasu.
Daidai daidai. Shi ya kare. To ai da ka yau fa. Ai dora.
Masha Allah.
Wannan ana sallar
Ai ni da tawa nake tafa.
Eh, amma zai riƙe wannan ka ba wani.
Saboda tsaro.
Saboda wa'annan hulɗa kuke gani. Alhaji Anas AYU daga Kantin Kwari. Gana mazgo, gana mazgo ke kawowa da gelulluka kawai a dinga raba masoya.
Wai Alhaji Anas na Kantin Kwari mai shadda da atamfa da leshi?
Kwarai kuwa. A Alhaji Anas AYU, ai in dai Abba Kabiru sai yana da irinsu guda 10 a jihar Kano, to wallahi bacci zai je har da mai shari. Ah.
To Allah mana jagora.
Amin, amin. Amin, amin. Yawwa. Na gode, na gode, na gode. Eh, ku gaya musu gidan kowa da Abba. Duk gidan da babu Abba, to wannan gidan kango ne. Abba Kabir Yusuf, zaka sha ruwan ƙuri'a. 2019 ba, matasan jihar Kano, 'yan mata, dattawa, kowa ya alkawarin Abba Kabiru Yusuf zai zaɓa a matsayin gwamnan jihar Kano a ƙarshen jam'iyyar PDP mai alamar lema.